Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. Yau bidiyon da zan yi shi ne akan slicer. Na san da yawan ku na ku updating ɗin FL Studio Mobile za ku ga sababbin abubuwa ya kamar wa'annan da na yi muku bayani a wancan bidiyon. To yau bidiyon da zan yi shi ne akan wannan slicer. Yanzu bari an tafi kai tsaye kan bidiyon da zan muku a yau. Da zaran kun buɗe slicer kamar haka, za ku ga ya nuno muku wasu zaɓuka kamar nan wurin, gashi nan. Za ku ga ya nuno muku my files da kuma slice drums. Da zaran kun shiga slice room, za ku ga ya nuno muku wayannan abubuwan kamar haka. Misali, bari na ɗau ɗaya daga cikinsu. Da zaran kun ji wannan abubuwan, za ku ji gangunaye ne. Shine na amfanin slicer. Slicer za ku ɗauko gangunaye ne nan ku buga shi a jikin keyboard kamar yadda ake a cikin studio. Misali kamar haka. Da zaran kun saurara, za ku ji gangunaye ne nan kamar drums, ga su nan mabambanta sun shigo jikin keyboard wanda da ba a iya sa su a cikin FL Studio Mobile. Yanzu za ku ga ya shigo da wasu sababbin abubuwa kamar yadda kuke buƙatar su a da. Don wasu da yawa sun yi min bayani ya ne ake shigo da drums kamar yadda ake shigo da na slicer ɗin nan cikin FL Studio Mobile. To yanzu gashi nan sun yi updating, za ku ga slicer ya zo muku da abin da kuke buƙata. Za ku iya buga drum a cikin keyboard kamar yadda kuke buƙata. A jikin slicer akwai wasu zaɓuɓɓuka da abu yin amfani da su, misali kamar wannan auto da gashi nan mono. Bayan wannan akwai pitch wanda za ku ƙara ma, misali kamar ku ƙara ma ku canza tone ɗin na drum. Misali da akwai minus, akwai plus, kamar dai yadda kusan ana canza tone na jikin keyboard, shi ma haka ake canza na drums ɗin nan. Da zaran kuna son ku yi note ɗin wannan drums ɗin da kuke buga shi, misali gashi nan wurin yin note, kamar yadda ake yin note na keyboard, shi ma haka za ku shigo. Misali kamar nan, idan ba kwa son wannan wanda ya zo da shi kamar haka, za ku iya yin selecting ɗinsu kamar yadda kuke selecting na keyboard, ku goge su kamar haka. Za ku ga yanzu ya zama empty, babu komai a ciki. To bara na yi amfani, za ku yi amfani da recording kamar haka. Gashi nan za ku ga keyboard drums ɗin nan ya shigo wanda na bubbuga shi. Domin ku gyara shi, za ku yi amfani da snap, zai saita muku shi daidai nan da kuke buƙata, misali kamar haka. Gashi kuma sauran abu. Da zaran kun ji wancan drums ɗin na ba, za ku ga yana ɗan yin shiga kamar wannan hat ɗin nan na gaban shi. To idan ba kwa son ya rinka shiga, za ku iya zuwa nan wurin off ɗin nan, sai ku zaɓi, gashi nan za ku ga hold. Da zaran kun taɓa hold, iya abin da ku taɓa kawai zai yi ƙara. Idan ku taɓa end up, shi kuma in ya fara yi har ƙarshe zai kai. Bara in sa shi a off kawai. Gashi nan dai za ku ga abubuwa da yawa. Idan kuna son ku haɗa drum a jikin keyboard, da kun shigo cikin slicer zai taimaka muku wajen haɗa drum a jikin keyboard. Sai kuma wani abu a jiki, misali idan ku yi selecting ɗin shi, ku taɓa wannan abun, gashi nan za ku ga an rubuta more a nan wurin, za ku ga ƙarin abubuwa. Idan kuna son ku yi slide note ne, da kun taɓa nan wurin, misali kamar haka, zai muku slide note. Misali shi wannan ya fi yin amfani a jikin keyboard ne. Shi ma duk sababbin abubuwa ne da FL Studio Mobile ya zo da shi wanda babu a jikin wancan version ɗin.
Na gode da kallon wannan bidiyon. Kar ku manta da subscribing, like da sharing zuwa ga sauran mutane wanda ba su san da wannan channel ba, su shigo su rinka kallon yadda za a rinka haɗa kiɗa cikin waya. Na gode.